أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Ibadur Rahman a cikin wannan gari mai albarka, garin Gombe a arewacin Najeriya, a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Adda'u wa Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. A yau da ke ranar 3 ga watan Rajab, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu, watan February, miladiya ta 2022, wanda insha Allah za mu ci gaba da karatunmu a wannan littafi, wanda wannan zai kasance majalisinmu na 24 a jerin gwanon majalisinmu a wannan cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin wannan littafi, za mu yi amfani da wannan dama saboda ƙara tunatar da 'yan uwa da masu sauraron mu cewa daidai wannan lokaci, wannan wata da muke ciki, watan Rajab, wanda yau 3 ga watan Rajab, watan Rajab na daga cikin watanni masu alfarma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Saboda haka Allah ta'ala ya ce watanni a wurin Allah subhanahu wata'ala, bi ma'ana a shekara, watanni 12 ake da su a shekara guda. A cikin wannan lokaci ne Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasa. Daga cikin wayannan watanni akwai wasu watanni guda huɗu masu alfarma. Ya zo a cikin hadisin Abi Bakra, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wayannan watanni din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalathun mutawaliyat, Muharram, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram wa Rajab Mudar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekara ta kewayo kamar yadda aka saba, wannan bayan shekara guda za ga kuma kwana iri ta yau ya sake kewayo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa adadin watanni a shekara watanni 12 ne. Akwai guda huɗu masu alfarma. Guda huɗu masu alfarman nan guda uku a jere suke. Watan Zulqa'ada wanda shine wata na 11, da watan Zulhijja shine wata na 12, sannan kuma watan Muharram wanda shine watan farko na shekara da take biye. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa sannan kuma akwai Rajabu Mudar. Rajabu Mudar, Annabi ya kira shi Rajabu Mudar saboda Larabawa, ƙabilun Larabawa daban-daban suna da kusan kowace ƙabila tana da watan da take ce mata Rajab, da take cewa wannan watan Rajab. To saboda haka wasu a watan biyu ne, wasu watan uku ne da sauransu. Saboda ka Annabi ya ce Rajab a yi shiru kuma a rasa wanda Rajab ne, sai Annabi ya bayyana sai ce Rajabu Mudar, Rajab na ƙabilan Mudar. Dan ma ya sake fito da abun fili sai ce alladhi baina Jumada wa Sha'ban, shine watan da ke tsakanin Jumada, bi ma'ana Jumada al-akhira, watan shida kenan, da kuma Sha'ban. Sha'ban shine watan nawa? Watan takwas. Tsakaninsu shine wannan Rajab din, shine wannan watan. Saboda haka wannan wata na daga cikin watanni masu alfarma. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin su. Ai a dukkanin watannin shekara Allah ya haramta mu zalunci kawunanmu. Sabon Allah, duk wani sabon Allah da kai ka zalunci kanka ne. Allah ta'ala ya hana. Amma me yasa akan wayannan watanni, kamar yadda wasu malamai suka ce wayannan watanni huɗu Allah ta'ala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, sabida watanni ne masu alfarma. Kamar yanda ayyukan alheri ke da girman lada a cikin wayannan watannin, haka kuma kurakuran da mutum yake yi na sabon Allah ke da girma da hatsari ga rayuwar mutum a cikin wannan watan. Saboda haka ashe abu biyu ya kamata mu kula da su. Na farko, a cikin wannan wata, kasancewansa cikin wata mai alfarma, mu dage da yawaita ayyuka na ibada. Mu dage da yawaita ayyuka na ibada wanda duk wanne ya sawwaka, karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan ambaton Allah, yawan sallah na nafilfili da dare, da kula da na farilla, da duk abin da ya sawwaka na yawan ayyuka na alheri ya kamata mutum ya yawaita yi. Sannan kuma ɓangare na biyu, sai mutum ya yi ƙoƙari iya iyawansa ya ga ya nisanci aiwata zunubi. Dama kowane lokaci ana so ka nisanci aiwata zunubi, amma ya fi ƙarfi, ya fi muhimmanci, ya fi hatsari akan mutum a ce ya faɗa cikin zunubi a cikin wannan wata, tunda yana daga cikin ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Saboda haka mutum sai ya nisanci wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na ƙarshe kuma dole mu jawo hankula, akwai wasu bidiyoyi daban-daban da aka ƙirƙiro na wannan watan. Saboda haka duk abin nan wannan watan daga farko har ƙarshe babu wani abu da ya tabbata cikin Alƙur'ani ko cikin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ga wata ibada ta musamman da ake yin ta a cikin wannan watan, babu. An fahimci wannan ko? A ce ga wata ibada tana da daraja da falala ta musamman a cikin watan Rajab, babu daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu da suka ƙirƙiro hadisai na ƙarya akan nuna falalan watan Rajab tun da jimawa, malamai suka bayyana ƙarairayinsu, har ma suka yi wallafe-wallafe. Daga ciki akwai littafin Ibn Dihya, Ada'u ma Wajab fi bayani wad'il wadda'ina fi fadli Rajab, bayyana hadisai na ƙarya cewa ga sunan sun tara. Saboda haka ba wata ibada ta musamman. Wannan yake ƙara nuna cewa maganar cewa akwai wani azumi ko azumin tsofaffi ne a cikin wannan watan, wannan ba karantarwa ba ce ta addini. Ina fata an gane, kuskure ne. Sawa'un tsofaffi ne ko matasa ne, ba wani azumi na musamman. Mutum zai yawaita aikinsa na ibada, ya yawaita yi aikinsa na ibada ba tare da tunanin cewa wannan wani abu ne na musamman da sai ya yi shi a cikin wannan watan ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafin Adda'u wad-Dawa. Idan ba mu manta ba, muna cikin bayani akan dalilai Da Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake kafa hujja akan cewa tabbas fa Allah zai wa mutane azaba, waɗanda suka cancanci azaba Allah ta'ala zai ɗanɗana musu azaba gobe kiyama. Saboda haka mutum ya yi tunanin cewa ai Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, wannan zai zame ya mai da wannan lasisi na ya saba wa Allah, ya bijire wa dokar Allah, ya ce ko mai manai ma ai Allah mai zai da azabtar da ni, ai Allah mai gafara ne. So wannan babban kuskure ne. Saboda haka Imam Ibn Qayyim ya kawo mana wasu dalilai, ko yana kan kawo mana wasu dalilai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa fa wasu za a azabtar da su saboda me? Sun cancanci azaban. So akan wannan muke, ina fatan an fahimci wannan. Saboda haka insha Allah za mu tashi, ina ganin daga nukta ta gaba, wa fihi aidan ko an fadal. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وفيه أيضا عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لجبريل: ما لي لم أر ميكائيل ضاحكا قط. قال: ما ضحك منذ خلقت النار.
Na'am. Wa mala ya ce wa fihi, har yanzu a cikin Musnad na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anhu, daga hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya tambayi Jibrilu. Da ya tambayi mala'ika Jibril, me ya tambaye shi? Yace: mali lam ara Mika'ila dahikan qat, me yasa ban taba ganin Mika'ilu yayi murmushi ba ko yayi dariya ba, alaman murmushi tare da shi, me yasa? Qala, sai Jibrilu ya ce, ma dhahika mundu khuliqatin nar, sai ai tunda Allah ya halicci wuta, wato irin bala'i da narko da Allah ya tanada a wuta, tun a lokacin da ranar da Allah ya halicci wuta, Mika'ila bai sake yin dariya ba, bai sake yin murmushi ba, saboda tashin hankalin da ke cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Wasu sun yi ƙoƙarin nuna wannan hadisin na da rauni, amma Sheikh Albani ya inganta hadisin a cikin silsilar sahiha. Na'am, wa fi Sahih Muslim.
وفي صحيح مسلم عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار فيصبغ في النار صبغة، ثم يقال له: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله يا رب. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ في الجنة صبغة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط.
Na'am. Wa fi Sahih Muslim, yana an zo daga abin da an karbo, ko kuma Imam Muslim ya fidda wannan hadisi anhu an Anas, daga hadisin Anas qala, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli nari, za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya cikin 'yan wuta, cikin waɗanda za su shiga wuta, shi ya fi kowa jin daɗi na moriyar duniya. Duk wani abu da kake sani da za ka iya tunani na jin daɗi da moriya da morewa da holewa da tashiwa na duniya, wanda ya fi kowa morewa a harkar duniya sai a zo da shi. Daman ɗan wuta ne, cikin 'yan wuta wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya. In aka zo da shi, fayusbaghu fin nari sabghatan, sai a tsoma shi a cikin wutan jahannama tsomawa guda ɗaya, kamar yadda zaka ɗan tsoma riga sai fidda shi, ko haka za a ɗan tsoma shi a wutan jahannama sai a fidda shi. Thumma yuqalu lahu, bayan an fidda shi sai a masa tambaya, yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita khairan qat, shin ka taɓa ganin wani alheri?
Hal marra bika na'imun qat? Shin ka taɓa karo da wata jin daɗi ko wani jin daɗi ko so ɗaya ka taɓa yi? Fa yaqulu, sai ya ce, la wallahi ya rab, ce a'a, na rantse da Allah ban taɓa sanin wani abu alheri ba, ban taɓa sanin wani abu jin daɗi ba. Ɗan kaɗan fa za a ɗan tsoma shi cikin wutan jahannama a fidda shi. Amma wallahi duk wata ni'ima da ya taɓa cin moriyarta a duniya ya manta da ita saboda bala'in wutan jahannama. Me wannan yake karantar da mu? Yana nuna mana yanda hatsarin wutan jahannama yake. Wallahi ka bari shedan ya rinjaye ka, wani abu wai jin daɗin duniya ya sa ka ga cewa za ka iya haƙura da wutan jahannama, wallahi babu shi. Ba wani abun da za ka more a duniya da in ka ga jahannama za ka ƙara tuna cewa ka ci wannan moriyar. Wannan me yake karantar da kai? Sai ka yi haƙuri. Duk wani abun da ka san fa zai iya jawo ma wutan jahannama, ko da kana ganin in ka samu a duniya za ka ji daɗi, wallahi ka haƙura, ya fi ma alheri. Saboda daɗin ma guda nawa ne daɗin duniya? A tun a duniyan ma wani daɗin ma ya kamanta da shi. To kaga wanda ya fi kowa jin daɗi fa a duniya cikin waɗanda makomansu wuta, in aka fara tsoma shi a cikin wutan sai a fidda shi, sai a tambaye shi, shin ka taɓa ganin alheri? Wani abu na alheri ka taɓa ganin alheri? Ka taɓa karo da jin daɗi? Ya ce, na rantse da Allah ya Ubangiji, na rantse da kai, ban taɓa sanin wani abu jin daɗi ba. Allah ya tsare mu. Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fi dunya min ahli aljanna. Kuma za a zo da wanda ya fi kowa shiga cikin tsanani a wannan duniya cikin yan aljanna. Ya fi kowa talauci, ya fi kowa rashi a wannan duniya, amma kuma ɗan aljanna ne. A gobe kiyama sai a zo da shi. Fa yusbaghu fil jannati sabgha, sai a tsoma shi a cikin aljanna, sai a ɗan tsoma shi kaɗan sai a fidda shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, yabna adam, ya kai ɗan adam, hal ra'aita bu'san qat? Ya kai ɗan adam, shin ka taɓa ganin wato rashi da tsanani da rashin jin daɗi, ka taɓa karo da shi? Hal marra bika shiddatun qat? Shin tsanani ya taɓa karo da kai? Kun taɓa karo da tsanani, wani abu da zaka ce ya tsananta maka, ka takura, ka taɓa karo da shi? Fa yaqulu, sai ya ce, la wallahi ya rab, a'a, na rantse da sunanka ya Allah, ban taɓa sanin wani abu wai kunci ba. Duk ya manta, duk ya manta. Ma mara bi bu'sun qat wala ra'aytu shiddatan qat. Sai ya Allah, ni rashi ko kunci bai taɓa karo da ni ba, ban taɓa haɗuwa ba. Ya manta da duk wannan wahalar da yake sha yanzu da ke sa ya ji cewa fa gwanda ya aiwata haram, abinda wasu suka kasa haƙuri akai suke aiwata haramu, shi ya manta da wannan dan ya wuce. Allah ya sanya mutum masu shiga aljanna, ya kare mu daga wuta. Abinda Imamu Ibn Qayyim ya kawo wannan hadisi akai, ka duba fa, annabi ya tabbatar mana za a tsoma wasu cikin wuta, kuma mutum ya zo ya ce shi yana ganin duk wannan dai ai rahamar Allah ta wuce nan. A'a, Allah na da rahama kuma yana da uquba. Ka kasance mai kwaɗayin rahmar Allah, mai tsoron uqubar Allah. An fahimci wannan? Na'am, yake cewa fil Musnad.
وفي المسند من حديث البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. فانتهينا إلى القبر، ولما يلحد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأن على رؤوسنا الطير. وفي يده عود ينكت به الأرض. فرفع رأسه فقال: استعيذوا بالله من عذاب القبر. مرتين أو ثلاثة.
طيب, hadisin nan dogon hadisi ne. Mu ga ko za mu iya yankewa mu raba ko gida biyu ko uku. Mala yake cewa wa fil Musnad min hadith al-Bara bin Azib.
Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Albara bin Azib, yana mai cewa kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin aw fi janazati rajulin min al-ansar. Yace mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun bi ko kuma mun je sallan wani daga cikin Ansarawa, ko kuma mun bi gawan jinaza, mun bi gawansa kenan, wani mutum cikin Ansarawa. Fantahaina ila al-qabr walamma yulhad, ce muka isa gurin kabarinsa ana cikin tono, ba tuna kabarin ba tukuna, mun isa gurin ba tona kabari ba, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam muka fita. Fajala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna. Wannan hadisi dogon hadisin, maybe zan fi so in karanta saboda lokaci, ba za mu karanta wanda ya zo a cikin wanda Imam Al-Albani ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz, saboda ya haɗa riwayoyin daban-daban, wanda kuma kowace gaba za a ga akwai fa'idar da malam bai kawo ba nan, tunda shi kawai ya kawo riwaya ɗaya ne, sai kuma na biyu na ƙarshe da ya kawo. Amma Sheikh Albani ya haɗa riwayoyin. Sai yake cewa fantahayna ila al-qabr wa lamma yulhad fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustaqbil al-qibla. Kun ga nan babu ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zauna sai ya fuskanci al-qibla a makabartan kenan, bi ma'ana ana cikin tono, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, da ya zauna sai ya fuskanci al-qibla. Wa jalasna haulahu, sai muka zauna muka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda muka zauna, wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, mun zauna mun nutsu kaman an ɗaura tsuntsu akan kowa. Kaga wanda misali akwai tsuntsu akan ka baka so ya tashi, kaga zaka fi kowa nutsuwa, saboda ɗan kiris kai a tsuntsun tashi zai. Bi ma'ana mun nutsu nutsuwa ta ƙarshe, muna gaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma muna makabarta. Kuma zahiri ya nuna cewa yanayin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin tashin hankali da damuwa, wannan yasa duk sai suka nutsu. Yake cewa wa fi yadihi udun yankutu alaku bihi al-ard, ko nan yake cewa yankutu fil ard, duk ma'anan su. Annabi yana riƙe da wata yar kara yana toka ƙasa da ita haka. Yake cewa wannan ziyada, faja'ala yanzuru ila as-sama'i wa yanzuru ila al-ardi wa ja'ala yarfa'u basarahu wa yakhfiduhu thalathan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam muna zaune haka, Annabi na riƙe da kara yana tokar ƙasa da ita haka, sai Annabi ya kalli sama, sai mai da idansa ƙasa ya kalli ƙasa, zai ɗaga fuskansa ya mayar, sai da Annabi ya haka sau uku. Faƙala, bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ista'idu billahi min adabil qabr marrataini aw thalathan. Annabi sai ya ce musu, ku nemi tsarin Allah, ku nemi Allah ya tsare ku daga azaban kabari, ku nemi Allah ya tsare ku daga azaban kabari. Allah ya tabbatar akwai azaban kabari. Na'am, sai ya ce
إن العبد المؤمن ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس.
thumma qala na'am. نعم.
معه نعم.
Na'am, ma'ahum.
معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه حتى يجلسوا منه مد البصر.
Hatta yajlisu. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce musu ku nemi tsarin Allah, ista'izu billahi min azabil qabri, Annabi ya ce ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. A wata riwaya akwai ƙari, thumma qala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Annabi sai ya ce ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Annabi ya faɗa su uku. Thumma qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innal abdal mu'min, lallai bawa mu'mini, Allah ya sanya mu cikin su, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan ya kasance yana halin bankwana da duniya, zai yanke daga duniya, ya yi mai wa iqbalin min al-akhirah, ya doshi lahira. Ma'ana yana da bayan ka bar duniya kan ko kuma lokaci yayi, za ka yi bankwana da duniya, za ka yanke duk alaƙarka da duniya yanzu za ta ƙare. Duk alaƙarka duniya ai yanzu za ta zo ƙarshe. Ina za ka dosa? Za ka doshi lahira. Shi ne wa bali min al'akhira, lokacin da mutuwa ta zo kenan. Kalla idza balagatil hulqum din kenan. Idan ya shiga wannan yanayi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, sai wasu mala'iku sai su sauko daga sama, za su sauko gare shi daga sama. Wayannan mala'ikun bidul wuju, masu fararen fuska, fuskansu da haske, ka anna wujuhahum shams, haskensu sai ka ɗauka rana ce ta fito, yanda fuskokinsu ke da haske. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, wa'annan mala'iku da suka zo za su taho ne da likkafani, irin likkafani na aljanna, sai su taho da wannan likkafanin. Wa hanutun min hanutil janna, da kuma irin turare da ake shafawa likkafani da ake shafawa jikin gawa, amma wannan na aljanna za su taho da shi. Hatta yajlisu minhu, idan suka taho wa'annan mala'iku, idan suka taho sai su zauna su kewaye shi ko ku zauna gaba da shi. Maddal basar, iya ganinsa, saboda yawansu, iya ganinsa haka zai kawai mala'iku yake gani. Ku kun gan shi ya buɗe ido ko kun ɗauka ku yake gani? Yaushe yake gani? Baya ganin ku, su kawai yake kallo. Shi yasa ga mutum kawai ya buɗe ido haka, duk bai ma san da ku ba ma. Mala'iku ne, maddal basar, iya ganinsa. Aha, thumma.
ثم يجيء ملك الموت.
Na'am.
حتى يجلس عند رأسه فيقول: اخرجي أيتها النفس المطمئنة إلى مغفرة من الله ورضوان.
Na'am. Na'am. Na'am.
فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء.
Na'am.
فيأخذها.
Na'am.
فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط. ويخرج منه كأطيب نفحة مسك
نفحة مسك.
ويخرج منه كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض.
نعم. نعم.
فيصعدون بها.
نعم.
فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذه الروح الطيبة؟
نعم.
فيقولون: روح فلان ابن فلان ابن فلان.
نعم.
بأحسن أسمائه الذي كانوا يسمونه بها في الدنيا.
نعم.
حتى ينتهوا به إلى سماء الدنيا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mala'ikun nan suka sauka daga sama, daga cikin aljanna, ga likkafani ga turare na aljanna sun sauko da shi ko suka zauna a gaban shi, yana kallon su maddal basar, iya ganinsa, ga fuskokinsu da haske, kai ka ce ƙwaryar rana ce ta fito.
Suna cikin wannan yanayin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yaji'u malakul maut, a wata riwaya alaihi salam. Sai mala'ikan mutuwa a wannan yanayin su sun zo suna jira, sai mala'ika ya sauko. Mala'ikan mutuwa, malakul maut sunansa kenan a cikin Alƙur'ani da hadisi. Amma Azra'ilu ko Uzra'ilu wannan bai tabbata ba. Balma malamai masu naqdul mutun wanda suke darasi a gane yadda za a gane raunin hadisi ba tare da ma ko da baka karanta isnadinsa ba, wani dalili zai nuna maka cewa wannan hadisin na ƙarya ne. Daga cikinsa shine kullu hadithin warada fihi Azra'il fa huwa mawdu. Ka'ida ce, duk hadisin da kaga an ambaci Azra'ilu hadisin ƙarya ne. An fahimta ko? Ba sai ka binciken isnadi ba, kana ganin ka ce ka hadisin ƙarya ne kawai ka tafi ka ci gaba. Saboda haka malakul maut sai ya sauko alaihi salam hatta yajlisa inda ra'si, sai ya sauko sai ya zauna a daidai da kan wannan mutumin da lokacinsa ya yi. Fayaqulu, sai mala'ika malakul maut sai ya ce ayyatuhan nafsu tayyiba, kamar yadda yake a gurina, ayyatuhan nafsu tayyiba, ko kuma a wata riwaya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Sai ya kira rai, ce ya kai wannan rai tsarkakakkan rai, nitsatsen rai. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani ya siffanta nafs a jikin ɗan adam da siffofi guda uku. Akwai annafsul lawwama, fala uqsimu bin nafsin lawwama. Akwai annafsul ammaratu bisu'i, sannan kuma akwai annafsul mutma'inna. Wa'annan wasu malamai suka ce nau'ukan nan guda uku na rai yana jikin ɗan adam. Akwai annafsul ammaratu bisu, akwai ran da yake ingiza mutum yayi sabon Allah. Akwai ran da yake yi wa mutum fada in kai ba daidai ba. Akwai rai kuma na nutsuwa wanda kullum yakan ɗaura ka ne, kakan samun nutsuwa lokacin da kake bin Allah. Wasu ka ce wannan rayukan guda uku duk suna jikin ɗan adam, sai dai ba sa aiki sai wanda ka activating a cikinsu ne zai aiki. Kamar wayanka ce mai sim guda uku, duk ka ɗaura su, kaga wanda ka sa shi aiki shi zai yi. Saboda haka in ka rayar da nafsul ammaratu bisu'i, shikenan in ba saɓon Allah kai ba, ba za ka samu nutsuwa ba. Saboda kai wannan shi ya mamaye zuciyarka kullum, wannan ran banda umurtanka da sabon Allah ba abin da zai ƙarfafa ka akai. Saboda haka sai ka ga cewa duk lokacin da ake sabon Allah ka fi samun nishaɗi, ka fi jin daɗi. Amma duk lokacin da aka zo aka ce bin Allah ne, sai ka fi kowa takura. In za ka zauna gurin disco sai ka yi awa 3 baka gaji ba, amma ka zauna a masallaci ɗan minti 2, 3, 4, 5, kamar ka zauna akan garwashin wuta. Alaman cewa kana da annafsul mai al'ammaratu bisu. Mutum sai ya fita daga masallaci ana nasiha, amma ya je bakin titi yana sabon Allah, saboda shi wannan yake samun nutsuwa. In aka karanta Qur'ani, in kaga yayi shiru dan dole ne, ba wai dan kawai Qur'anin na ratsa shi ba ne, ba wai wani tsoron Allah yake saukan masa ba. Da Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, alladina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, cewa aka ambaci Allah tsoron Allah ya shiga zuciyarsu, zukatansu raurawa. Shi fa ba haka ba ne. In ka je yayi shiru fa kawai dan dole ne, amma ba wai imani Allah Allah yake yi a gama a tafi. Amma ya je wurin sabon Allah sai ga ya fi samun nishaɗi, alaman cewa an-nafsul ammaratu bisu'i kenan. Wani mawaƙi yana mai cewa tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan ka'annahu atraqu lahin sahi fa atal ghina'u fa kal himari tanahaqu wallahi ma raqasu min ajli llahi diffun wa mizmarun nighmatu shadinin Famata ra'aita al-ibadata bi malahi. An karanta Alqur'ani, in kaga sun yi shuru, la khifatan, ba wai dan tsoron Allah ba ne, kawai dai ku dai gama abun ku abin nan. Wasu ma har a masallacin haka ne. Amma fa atal ghinawu, amma da aka zo da kiɗa, fakal himari tanahaqu, sai suka fara ihu suna fito, sai ka ce jaki, suna ɗaga sauti, abun nema ya samu. Amma lokacin da aka karanta Alqur'ani, ka annahu atraqu lahin sahi, kamar kawai wasan ka kake yi, su duk bai shafe su ba kawai. Amma da aka zo da kiɗa sai kaga sun samu nishaɗi. Shine yake cewa kayan kiɗe-kiɗen nan da duk kuka haɗa kuna ta bugawa, ce wannan duk wasu abubuwa ne kawai da suke nesantar da mutum da Allah, ga Allah suke ɗauke hankalinsa. Wa illa fa mata ra'aita al-ibadata bi malahi, yaushe za a yi da kiɗe-kiɗe kuma ake bautan Allah? Duk wanda kaga yana kiɗa yana mai wai yana bautan Allah, ka ce aikin wasa yake yi. Wannan ba na musulunci ba ne. Abinda nake so in kai ga, akwai annafsul ammaratu bisu, ke mu umurtan mutum. Sannan suka ce akwai annafsul lawwama, rai wanda shi kullum yana ma faɗa ne, lokacin da kai ba daidai ba sai ka kasa samun kwanciyar hankali. Ita ce yanzu kana ji kana gani ka cire ba, kana ji kana gani ka zagi wani, kana ji in Allah ya kama ka ya za ka yi, sai ka shiga damuwa. Suka ce sannan na uku nafsul mutma'inna. Amma abin da la'alla ya fi kusa shine rai da ke jikin ɗan adam guda ɗaya ne, sai dai yana iya juyawa, ya dangana ga yadda ka sarrafa shi, channel ɗin da ka kama wannan shi zai ma aiki. Ɗabi'a ta jikin ɗan adam, jarabawar da Allah ya wa ɗan adam, ran nan ya fi ingiza ka kai saɓon Allah. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i ɗin kenan. So saboda haka kowa inda za ka bar shi, shedan yana da sauƙin ya rinjaye shi, ya kwaɗaitar da shi saɓon Allah. To kai ne za ka yi wa wannan ran tarbiya. A lokacin da kake saɓon Allah kana jin daɗi, kana samun nishaɗi. Lokacin da Allah ya sa ka saurari wa'azi, ka saurari karatu, ka saurari nasiha, wannan zuciyar, wannan ran sai fara canjawa. In abun ya ma tasiri kenan, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. In wannan tunatarwan ya ma amfani, sai ka fara tunani, a sha abu kazan nan da yake yi fa, gwanda fa na bari. Ka fara canjawa kenan. Wannan da kake jin daɗin zunubin, yanzu zunubin ko da baka bari ba, amma yanzu yana me, yana ma faɗa. Duk lokacin da kai ka koma gida sai ka kasa samun kwanciyar hankali. Sai ga girman zunubin fa, irin azabar da aka tayar, sai ka shiga damuwa. Amma da kafin ka shiga wannan lawama ɗin, baka ma tunanin ma wani abin da kai ma wani zunubi ne da Allah zai tambaye ka. An fahimta? Amma lokacin da ya kai annafsul lawama tana ma faɗa, ba ma wai kawai ka aiwata zunubi ba, aikin alheri, aikin ladan da kai sakaci ba kai ba, sai ya dame ka. Me yasa cikin salaf mutum in ya rasa sallan jam'i sai ya kama kuka, sai ya kama kuka, so yayi asara, saboda nafsul lawamarsa tana aiki, tana masa yanzu me kai bacci kai har ka rasa sallah, me ka shagalto da shi har aka yi da sallah baka samu sallan jami'i, sai ya dame shi. Idan ya shiga wannan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan nafsin Annabi yake cewa idza asa'atka sayyi'atuka wa asarratka hasanatuka fa anta mu'min. Duk lokacin da ayyukan da kai na sabon Allah yake ɓata ma rai, kullum ka tunanin kayi sabon Allah, hankalinka sai ya tashi. Duk lokacin da ka tuna cewa kayi aikin ƙwarai na biyayya ga Allah, sai ka ji daɗi. In kana da wannan, Annabi ya ce fa anta mu'min, lallai kai mumini ne. Saboda wani kwata-kwata sabon Allah ma bai ma tasiri a zuciyarsa, balle ya ga ya damu. To in ka shiga allawama, wannan yake sa mutum ya samun nafsul mutma'inna. Nafsul mutma'inna in ba ya bi Allah ba baya samun kwanciyar hankali. Wani lokacin ma zai kai ka ko tunanin zunubin ma ba zai zo masa ba. Wai ma yayi tunanin yayi zina, yayi tunanin ma yayi sata, yayi tunanin ya sha kayan maye, kwata-kwata wannan ma ba zai zo masa ba, saboda shi kawai ya wuce wannan tazarar, saboda yadda ya gina zuciyar.
Saboda haka shi biyayya a gurinsa shine abincin jikinsa kawai. Allah ya sanya mu cikin masu nafsul mutma'inna. Saboda haka sai a kira nafsu, sai mala'ikan mutuwa ya ce wa wannan mumini, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ko an-nafsul tayyiba, ukhruji ila maghfirati min Allah wa Ridwan. Ya kai wannan ranka, fita zuwa samun gafarar Allah da yardar Allah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake bayyana mana yanda ran zai fita. Fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fiyyi siqa. Sai ran nan zai riga fita yana ɗiga kaman yanda abinda zai fi za ku ganewa, kamar a sawa mutum drip, kamar a sawa mutum drip a asibiti, kaga ɗiga zai ta yi a hankali a hankali, haka ran zai riga fita. Ran mumini kenan, a hankali a hankali. Wannan shine wannashitati nashta. Allah ya sanya mu cikin masu samun wannan a hankali a hankali. Amma fa duk da haka fa baya nufin cewa shikenan bai san zafin mutuwa ba. Duk yanda mala'iku za su cire ran mumini cikin tausayi da sauƙi, wallahi sai ya jira da ɗin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lil mauti sakarat. Ce mutuwa na bugarwa. Dan yarsa ta ga ya rasulullah, ya kai kuma dan ran za ci ranka, kai ma ka shiga cikin wannan kunci da damuwa da wahala. Sai ce na ai mutuwa, bi ma'ana inda wani zai samu sauƙin mutuwa da za a ce bai ma jira cewa an cire masa rai ba, ai da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da shi ya samu. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ran zai na diga a hankali a hankali. Mala'ikan mutuwa ya kira ran kenan, ran ya amsa, yana fita daga jikin mutum har sai ya gama taruwa. Fa ya akhudha, sai ya ɗau wannan ran. Wa fi riwaya, a wata riwaya, hatta idza kharajat ruhuhu, har sai in ya gama cire ran, in ran nan ya gama fita na mumini, salla alaihi kullu malakin baina samai wal ard. Duk wani mala'ika da ke tsakanin sammai da ƙasa, nan Allah ya sa su suna nan tsakanin sammai ne da ƙasa. Duk wani mala'ika da ke gurin sai ya yi tawa wannan mutumin fatan alheri, yana masa addu'a. Wa kullu malakin fis sama'i, kuma duk mala'ikun da suke sama, su a sama suke, da waɗanda suke tsakanin sama da ƙasa da waɗanda suke sama, dukkaninsu kakaf sai sun yi tawa wannan bawan Allah fatan alheri, suna masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa futihat lahu abwabus samai, sai a buɗe masa ƙofofin sama. Za a buɗe wannan ran, abun nan wa wannan ran za a buɗe masa ƙofofin sama. Laisa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah an yu'raja bi ruhihi min qibalihim. Allahu akbar. In aka buɗe ƙofofin sama gabaki ɗaya, a kowace ƙofa akwai mala'iku da suke tsare da wannan ƙofar. Duk wanda zai haura sama sai ta wani ɗaya daga cikin wannan ƙofofin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda mumini ne bawan Allah, idan aka zara wannan ran, bayan duk mala'iku sun yi masa fatan alheri, sun yi masa addu'a, duk mala'ikun da suke tsare a kowace ƙofa, kowa sai ya ta roƙon Allah, ya Allah, wannan ran a shigo da shi ta wannan ƙofar mana, a shigo da shi sama ta wannan ƙofar mana, tunda sun san mala'iku sama za su yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza akhadha, idan mala'ikan mutuwa ya cire wannan ran, lam yad'uha fi yadihi tarfata aini, mala'ikun nan da suka zo da likkafani daga cikin aljanna, ba mu manta ba ko, da yake kallon su masu fuskoki masu haske ɗin nan, ba za su bar wannan ran mumini da aka cire, ba za su bar wannan ran a hannun mala'ikan mutuwa ba ko da daidai da kyaftawar ido. Yana gama ran na gama ɗiga ɗigo na ƙarshe, yana ɗiga kawai za su ƙwace ran a hannun mala'ikan mutuwa.
Idan suka karɓa, hatta ya akhudhuha fayaj'aluha fi dhalika kafan, sai su sanya wannan ran a wannan likkafanin da suka zo da shi daga aljanna. Wa fi dhalika alhanut, sai su sanya shi a cikin wannan turaren da suka zo da shi daga cikin aljanna. Fadhalika qawluhu, ka karanta gurin? Fadhalika qawluhu ta'ala. Babu wa tayyib. In suka yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya sai yake cewa fadhalika qawluhu ta'ala tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Wannan shine ma'anan cewa mala'ikunmu za su haɗu su ɗauran mutum. Wannan in ka duba Alƙur'ani, ayoyi in ka kasa su, za ka iya kasa su gida uku da ke nuna cewa yadda ake ɗaukan rai. Aya ta farko, Allah ta'ala yana mai cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yusilu al-ukhra ila ajalin musamma. A wannan aya Allah ta'ala ya ce Allah shi yake karɓan rai a lokacin da lokacin kowa yayi, lokacin mutuwarsa Allah shi yake karɓan rai. Wallati lam tamut, amma ran da kuma lokacin mutuwar wannan ran bai yi ba, fi manamiha ay yatawaffaha fi manamiha, Allah kan karɓan ran lokacin da kai bacci. Sai duk lokacin da mutum ya yi bacci an karɓi ransa. Shi yasa kai ma in za ka yi bacci, me cikin azkar da Annabi ya koya mana? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Ya Allah, da sunanka nake mutuwa nake rayuwa. Saboda haka yanzu kwanciyar da za ka yi mutuwa ce. Saboda wallati lam tamut fi manamiha. In ka tashi daga bacci kuma me kake cewa? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Ashe da an karɓi rayukan. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almaut. Idan Allah ya karɓi rayukan bayi lokacin da suka yi bacci, wanda lokacin mutuwarsa lokacin bai yi ba, sai a maida masa ransa ila ajalin musamma, zuwa lokacin da aka ɗiba masa shi kuma. To kaga wannan aya ta nuna wa ke karɓan rai? Allah. A wata aya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Kace mai karɓan ranku shine mala'ikan mutuwan nan da aka jingina wa kowa, shine aka bashi wannan assignment din. Kaga wannan aya ta biyu ta nuna cewa wa ke karɓan rai? Mala'ikan mutuwa. Sai wata aya, wannan aya da Allah ta'ala da mala ya kawo a nan, ko kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan riwaya da ke cewa idan lamarin Allah ya zo, idan ajalin Allah ya zo, tawaffatu rusuluna, mala'ikunmu, manzanninmu, bi ma'ana mala'ikunmu su ne za su karɓi ransa. Sai ga mala'ikun da yawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayyana mana wannan. Daman aya ce Allah ya tawaffal anfus, da mala'ikan mutuwa da mataimakansa, ai ba mai karɓan rai sai da izinin Allah. Kaga wancan aya ba ta yi karo da wannan ba. Sannan kuma qul yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa shi zai karɓi ranku, shi zai yi mubasharan ɗaukan ran. Saboda wa'yancan in suka yi so ai jiran shi za su, shine oga, shine in ya gama yayi nashi kenan sai ya miƙa musu. To kaga kamar su ma sun taimaka wajen ɗaukan ran. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana anan cewa shine Allah ta'ala yake nufi da cewa tawaffatur rusula wa hum la yufarritun. Yace wa yakhruju minha ka atyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard. Bayan mala'ikun nan da suka zo daga aljanna suka ɗauran mumini, suka sa a cikin wannan likkafani, suka da wannan turaren, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wani ƙanshi da zai riga fitowa daga cikin wannan ran, mafi kyawun ƙanshi da aka sani a doron ƙasa, sai ya riga fitowa daga wannan ran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala fayas'aduna biha, sai su yi sama da wannan ran. Fala yamurruna ya'ni biha ala mala'in min almala'ikati illa qalu ma hadha ar-ruhu at-tayyib.
A wani lafazin, ma hadhihi ruh at-tayyiba. Duk inda suka je a sama, ai akwai mala'iku suna wucewa da su. Duk inda suka karo da mala'iku, wato mala'ikun nan da suka ɗauko rai, duk lokacin da suka haɗu da wasu mala'iku sai su ce ma hadhihi ar-ruh at-tayyiba ko ma hadha ar-ruh at-tayyib. Kai, wani rai ne mai wannan mai albarka, wani rai ne wannan mai daɗi, saboda ƙanshi malam da yake tashi. Fa yaquluna, mala'iku da suka ɗauko rai sai su ce fulan ibn fulan, ai wani ɗan wani kenan. Annabi ya ce bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya. Sai su ce wani ɗan wani, su faɗi sunansa, sunan mahaifinsa, mafi kyawun sunansa da suke faɗan, suke gaya ake kiransa da shi a duniya, suna mai daɗi, Muhammad bin Abdullahi, Umar bin Khattab, waye suna mai daɗi, Rashid bin Abdulgani. Allah ya sanya mu cikin su mu gaba ɗaya. Annabi ya ce sunansa mafi kyawu sai a ambace shi da su. Idan suka yi wannan hatta yantahu biha, ka karanta? To karanta. Na'am.
حتى ينتهوا به إلى سماء الدنيا.
Na'am.
فيستفتحون له فيفتح له فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها.
Na'am.
حتى ينتهى به إلى السماء السابعة. فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتاب عبدي في عليين وأعيدوه إلى الأرض، فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى.
Na'am. Lokacin mun tayyib. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka duk inda suka je sai a ta ambatonsa da sunayensa mafi alheri, mafi kyawun sunansa da ake kiransa da shi a duniya, hatta yantahu biha ila sama'i duniya, har suna haurawa da shi har su zo sama ta farko, sama da take kusa da mu ɗin nan kenan. Idan suka iso, fayastaftihuna lahu, sai su nemi cewa a buɗe musu ƙofar aljanna, a wannan ƙofar sama man za su shigar da shi sama da take kusa da mu. Fayuftahu lahu, sai a buɗe musu. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha. Allahu akbar. Idan aka buɗe wannan saman aka suka shiga, ai a wannan saman in suka shiga akwai mala'iku da suke rayuwa. A kowace sama lokacin da aka shiga da shi, mala'iku mafiya daraja a gurin sai su yi masa escort zuwa sama ta gaba. Sai su ƙara su ma sai su bi entourage ɗinsa, sai su masa escort har zuwa sama ta gaba. Haka za a yi ta tafiya ilallati ila sama'il lati yaliha, haka za a yi ta tafiya hatta akwai wani lafazi ya dabtin sun yantahi bihi ila sama'i sabi'a, har sai an kai sama ta bakwai da shi. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyina, ku masa registration a cikin illiyuna, a masa rajista. Allah ya sanya mu cikin su. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Annabi sai kawo wannan aya ya ƙara bayyana wa me illiyun shine kitabun marqum, wani littafi ne da aka rubuta baya gogewa. In dai ka shiga wannan kundin ka shiga kawai, baya buƙatar wani renewal na registration, ka yi so ɗaya shikenan, once and for all ne. Yashhaduhul muqarrabun. Wannan littafi fa da ake rubuta sunan waɗannan bayan Allah yan aljanna, Allah ya sanya mu cikin su. Masu zuwa kusa da littafin ma ko wannan inda ake rubuta sunayen mala'iku ne mafiya daraja. Ba kowane mala'ika ne ma yake matsawa kusa da gurin ba, inda za a je a rubuta sunanka. Kaga full security kenan. Ba ka shakkan cewa wani zai je, ba wani hakin da za a yi a ce an babu shi. Muƙarrabuwa su suke gadin wannan gurin. Duk wani security na ka samu tabbas sunanka ya shiga, an shiga. Saboda haka sai a shiga.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fayaktubu kitabahu fi illiyina, sai mala'ika ko kuma fayuktabu, sai a rubuta sunan wannan bawan Allah a wannan kundi na yan aljanna. Thumma yuqalu, sai a ce a'iduhu ila al-ardi. Yanzu an shiga, yayi rajista ko yayi registration, to yanzu ya koma, ku dawo da shi ƙasa. Kaga gangan jikin yana ƙasa, ai ruhin ne aka tafi da shi, ran ne aka tafi da shi. In aka gama wannan aka sajjala shi cikin yan aljanna, sai a ce a dawo da shi. Allah sai ya ce ku dawo da shi. Me yasa? Fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Me yasa Allah ya ce a dawo da gangansa a ƙasa, abin nan ran gangan jikin ƙasa? Yace saboda abin da na musu alƙawari cewa na halicce su daga ƙasa ne, wa fiha u'iduhum, kuma cikin ƙasan zan mai da su, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kuma daga cikin ta zan ƙara fidda su daga ƙarshe. Saboda haka a maida jikinsa, a maida wannan ran gangan jikinsa a can ƙasa, saboda alƙawarin Allah ya cika, lokaci guda duk za a fidda ku. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Saboda haka yanzu sai a maida wannan gangan jikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fayuraddu ila al-ardi, sai a dawo da gangan jikin. Tu'adu ruhuhu fi jasadihi, sai a maida rai a gangan jiki, sai a fixing rai. Qala, sai annabi ya ce fa innahu yasma'u khafqa ni'ali ashabihi idha wallaw anhu mudbirina. Ana dawo da ran gangan jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mamacin a cikin kabarinsa, lokacin da ku da kuka kai shi makabarta, lokacin da kuka juya kuna tafi, wallahi kuna tafiya yana jin ƙaran takalman. Ran ya riga ya dawo jikin. Ashe duk wannan sintirin da za a yi, ku duba har sama ta bakwai, duk lokacin mu muna nan ana nan ana dan gyara kusa katako a nan kusa, duk ina ya tafi. Ya tafi tun lokacin da aka zara rai, shi duk wannan rai yana tafiya ne. Kafin ku gama binne shi, kafin ku ga gurin, duk an yi wannan sintirin, tunda mala'iku ne ba ku ba. An gama wannan sintirin da wannan ran an kai shi koli, an masa registration. Kuna gama jana'izarsa, kuna rufewa, rai ya riga ya dawo. Kafin ku bar gurin duk yana jin abin da kuke faɗa. Saboda haka wannan rai ya dawo jikinsa. So idan rai ya dawo jikinsa, aka mai da ran a jikin mamaci mumini bawan Allah a cikin kabarinsa, me kuma zai faru? Wannan kuma shine zai kai mu darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayin Allah mumine, Allah ya sanya mu cikin aljanna, Allah ka sanya mu cikin wanda za a rubuta su cikin illiyina. Allah ta'ala ka tsare mu daga wuta, Allah ta'ala ka tsare mu daga azabar kabari. Za mu dakata a nan, idan Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba da izinin Allah sai mu ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam.